Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Muna muku godiya da kuma fatan alheri. Yau ma kamar yadda kuka saba, za mu kawo muku wasu sirrika guda uku waɗanda matuƙar mutum yana da waya a hannu za su taimaka masa. Na farko shine wato lambobi na IMEI. Waɗannan lambobi IMEI, idan wayarka ta ɓace ta Android, farko idan kana son ka nemi wayarka za ka samu sauƙi sakamakon idan kana da waɗannan lambobi a ajiye. Ko da police station ka kai cewar ka gashi wayarka ta ɓace, to police zai iya tambayar ka cewar ka kawo mana lambobi na IMEI ko kuma ka kawo kwalin waya. Idan ka kawo kwalin waya, to za mu bincika mu ɗebi wannan lambobi, sai mu maka aiki a cikin wayarka ta dawo ba tare da ɓata lokaci ba. Waɗannan lambobi kamar da kuke gani shine za ka shiga cikin dialer naka, sai ka danna *#06. Yanzu ina danna hash, za ku ga kamar yadda kuke gani lambobi na IMEI sun bayyana, kun gani kenan. To sai kuma na biyu shine idan secret call kana son misali ka kira mutum, to amma ba ka so ya ga lambar ka. Shi kuma wannan za ku danna *#30# sai kai haka. To kana dannawa a layin da ka abin nan, layin da ka kira, insha Allahu kana kiran mutum bai sai ga lambar ka ba. Sannan kuma idan kana son ka buɗe lambar ka, duk wanda ka kira a ga lambar ka, shi ma sai ka danna *#30# sai ka tura a layin da kake so, ko SIM 1 ko SIM 2. Yauwa, sai na uku kenan. Na uku kuma shine wanda za ka danna *#001#, *#0011#. Shi kuma idan ka danna haka zai baka bayanai na cikin wayarka. Misali, select stack 1, stack 1, stack 2. Misali mu danna stack 1, wannan zai baka wasu bayanai muhimmai na kan wayarka. Zai baka wasu muhimmai na kan wayarka, za ka bincika ka ga waya ko tana da lafiya ko kuma ba ta da lafiya, ko speaker tana da matsala ko kuma mic ɗinta yana da matsala dai da sauransu, ko kuma screen. To wannan shine abin da muka kawo muku a wannan lokaci. Muna fatan ku mana subscribe a daidai wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi.